Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim.
نعم.
Alhamdulillah, za mu ci gaba da karatun mu na aljami'u sahihu a wannan rana ta Asabar 21 ga watan Zulqa'ida, hijira 1444, wanda muna cikin wato kitabul jana'izi.
نعم.
Za mu tashi babu salatu sibiyani ma'an nasi, shine ko?
نعم. نعم، شيني باب صلاة الصبيان مع الناس على الجنائز.
Yake cewa babi kenan, wato sallar yara su yi sallar jana'iza tare da mutane.
نعم. حدثنا يعقوب بن إبراهيم حدثنا يحيى بن أبي بكير حدثنا زائدة حدثنا أبو إسحاق الشيباني عن عامر عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم قبرا فقالوا: هذا دفن أو دفنت البارحة. قال ابن عباس رضي الله عنهما: فصففنا خلفه ثم صلى عليها.
Fasafafana khalfahu. Ya ji to ya kawo hadisin wato shehinsa Yaqub bin Ibrahim ya ɗaga shi zuwa ga Amir. Amir nan shine Sha'abi kenan, Imam Sha'abi. Shi kuma daga Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wani kabari, faƙalu, sai sahabbai suka ce dufina, ai an rufe wannan ma'abocin kabarin nan, ko kuma dufina, ko kuma an binne ta. Shi mai ruwa yana kokonto a jiya da daddare. Ibn Abbas ya ce fasa fafana halfahu, sai muka yi sahu a bayan shugaba sallallahu alaihi wasallama, sun masalla alaiha, sannan wannan yi mata sallah.
نعم.
Yawa, to nan abin da yake so ya nuna ma, wato a haɗu da yara, yara su haɗu da manya gurin sallar janaza. Yawa, duk da a babi uku kafin wannan babin ya kama babu sufufin sibiyani ma'ar rijali alal jana'izi, ya kawo dai wannan hadisin. Yawa, to can sahun su yara tare da mazaje, nan kuma shine ya fito da wato haƙiƙanin yaran su yi sallah janaza tare da manyan mutane. Na'am.
نعم. باب الصلاة على الجنائز بالمصلى.
Yawa, kuma wannan babin haka ne yana nuna wato shar'anta yin sallar janaza ga su yara. Shi wannan babin, yawa, cewa yara sai su yi sallar janaza mana.
باب الصلاة على الجنائز بالمصلى والمسجد.
Ya ce babin yin sallar janaza a musalla, shine kamar wajen da ake sallar idi, da kuma yin sallar janaza a cikin masallaci.
نعم. نعم. حدثنا يحيى بن بكير حدثنا الليث عن عقيل عن ابن نعم عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب وأبي سلمة أنهما حدثاه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: نعلنا رسول الله صلى الله عليه وسلم النجاشية صاحب الحبشة يوم الذي مات فيه، فقال: استغفروا لأخيكم.
Muje. Wa abiyu. Na'am, yake cewa ya kawo hadisin ya bin Bukairin ya ɗaga shi zuwa Sa'idu dan Musayyibi da Abu Salamata. Kaga tabi'ai biyu kenan a cikin wannan hadisin, uku ma kenan. Gashi Ibn Shihab Zuhuri, sannan ya karɓa gurin tabi'ai guda biyu, su kuma da Ibn Musayyibi da Abu Salama dan Abdurrahman dan Auf. Shi ke ne yake daga Abu Hurairah yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin mutuwan Najashi, wato shine sahibul Habasha, sarkin Habasha kenan, a ranar da ya mata, da ya mutu. Manzo Allah bayan yi masa sallah ya ce istaghfiru la akhikum, yawa, ku wa dan uwa, ku nemi gafarar dan uwanku. Mu je.
نعم. وعن ابن شهاب قال: حدثني سعيد بن المسيب أن أبا هريرة رضي الله عنه قال: إن النبي صلى الله عليه وسلم صف بهم بالمصلى فكبر عليه أربعا.
Yake cewa daga Ibn Shahabi, shi dai wancan hadisin ne dai ya kawo shi ta wata hanyar. Yayi daga Sa'id dan Musayyabi ya ce Abu Hurairah yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sahu da yi musu yi sahu yi musu yi sahu tare da sahabbai. Manzo Allah yi musu sallah, fa kabbara alayya arba'an, sai kabbara huɗu yi akan wannan sallar janazar, yi kabbarori guda huɗu.
نعم.
To a nan wajen ya kawo wannan hadisi ne akan babin halaccin sallar janaza a musalla da kuma masallaci.
نعم.
Kaga zahirin hadisin Ya nuna cewa yin sallar jana'iza za a yi ta a musalla, kamar wajen sallar idi inda za a fita. Yawa, to duk da saboda a cikin a'imma, a cikin malamai, kamar faɗi akwai faɗi da ya zo daga Hanafiya da kuma Malikiya, wanda su suna ganin ba za a yi sallar janaza a cikin masallaci ba. Saboda ka sani shi mu abin da yake ma mashuhuri a mu mazhaban mu ta Malikiya, mai tatul adami gairul anbiya'i najisatun. Yawwa, duk wani mataccin dan adam in dai ba annaba ba, su a Malikiya najasa ne. To haka suna ganin ba za a shigo da shi cikin masallaci a yi masa sallah ba. To amma abin da kuma mafi yawa daga cikin malamai suka tafi, wanda shine mazhaba ta ahl hadisi kamar Imamu Ahmad, wanda shi ma Imam Bukhari ya tafi a kansa, shi a gurinsa ya ce to akan wannan hadisi babu wata dilala abin da zai nuna cewa ba za a yi sallar janaza a cikin masallaci ba, su a gurinsu kenan. Saboda abin da ya sa ya kawo wannan hadisin, saboda akwai kaga shi yana ganin musalla hukuncin su ɗaya da masallaci, shi musalla, saboda akwai hadisin can da ya gabata a baya, hadisin sallar idaini, hadisin Umma Abiya. Kaga bazala suke cewa wai atazilul huyyadul musalla, su masu al'ada su nisanci almusalla. Kaga an nuna kenan wato musalla yana da wata alfarma irin ta masallaci. Shi abin da Imam Bukhari ya kawo yake nufi a nan kenan wajen yin sallar da aka yi a musalla, aka yi sallar janaza a musalla, ya nuna cewa kenan sallar janaza a cikin masallaci wannan ja'izi ne. Yawa, kuma za ga a cikin Muwadda ne ina ganin mun karanta Suhail bin al-Baida. Ka gani sanda Sa'ad bin Abi Waqas ya rasu, sai da Aisha sai ta nemi ta ce a shigo da shi cikin masallaci domin ta yi masa addu'a. Sai sahabbai sai suka yi mata inkarin haka. Sai ta ce ina mamakin mantuwanku, ina mamakin saurin mantuwanku. Take cewa ma sallah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala Suhail bin Baida illa fil masjidi. Yace to yanzu ba ku duba ba, shugaba sallallahu alaihi wasallama ai a cikin masallaci wa Suhail bin Baida sallah. Yawwa, a cikin masallaci ne. Yawwa, kuma haka ya tabbata ya zo a cikin ibn wannan musannaf na Ibn Abi Shayba cewa Sayyidina Umar shi ya sallaci Sayyidina Abubakar a cikin masallaci aka yi. Yawwa, sannan Suhaibu shi ma shi wa Sayyidina Umar sallah, shi ma kuma dukkanin wannan sun ce duk a cikin masallaci aka yi. Yawwa, to sai shi ne kaga suke cewa shi abin da ya sa mazhaba ta Malikiya ta saba da wannan mazhaba, saboda shi Imam Maliku akwai ka'idarsa, wato na wato yana daga cikin ka'ida a cikin mazhabarsa, abin da ya kafa mazhaba a kansa shine amalu ahlul Madinati. Yawwa, shi amala ahlul Madinati hujja ne a gurinsa. Kaga duk da can wajen kaga kusan dukkanin sahabbai ana tare suka yi inkarin cewa a shigo da wato Sa'ad bin Abi Waqqas masallaci akan ai sallah, wanda kuma shi ne a lokacin abin da sahabbai suka yi inkarinsa. Can kuma sai ga wani hadisi ga sai da Aisha ita kuma ta kawo musu, wanda ga shi kare Imam Maliku dama haka ne, ko da ga ruwaya in dai ta saba wa da amal ahlul Madinati, to wannan aiki na mutanen Madina shi zai tafi a kansa, saboda yana ganin cewa wannan hujja ne. Kusan duk abin da ga mutanen Madina sun tafi a kansa shine abin da shugaba sallallahu alaihi wasallam aka tafi da shi har aka tafi aka bar shi har ƙarshen lamari. Allahu alam kuma. Na'am.
حدثنا إبراهيم بن المنذر حدثنا أبو ضمرة قال حدثنا
Musa bin Uqba an Nafi'in an Abdullah bin Umara.
عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن اليهود جاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم برجل منهم وامرأة زنيا.
Abdullah bin Umar yake cewa wani ba Yahudi, Yahudawa sun zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama da wani mutum daga cikinsu da wata mace zanaya wanda suka yi alfahasha.
فأمر بهما فرجما قريبا من موضع الجنائز عند المسجد،
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da su aka jefe su. Yawa, me ce?
من موضع الجنائز
Kusa da wajen da ake yin janaza a nan daura da masallaci.
عند المسجد. باب ما يكره من اتخاذ المساجد على القبور.
Ma'ana inda masjid ɗin nan ma'ana fil masjid kenan, suka ce a cikin masallaci kenan. Na'am.
نعم. باب ما يكره المساجد على القبور.
Babu Babi kenan abin da ake ƙi, wato ƙin wato a riƙi masallatai a gurin ƙabarurruka.
نعم. ولما مات الحسين بن حسن بن علي رضي الله عنه برزت امرأته القبة على قبره.
Yake cewa yayin da Alhassan bin Hassan bin Ali bin Abi Talib, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kakan Maulana Shehu Tijani, shine Hassan al-Musanna.
نعم. نعم.
Yawa Hassan dan Sayyidina Hassan dan Fadima da Sayyidina Ali, lokacin da ya rasu,
نعم. برزت امرأته القبة على سنة.
alƙubbata alaƙar biyu sanatan, matarsa ita kuma matar tasa yar Sayyidina Husaini ce. Yawwa, yar ita ce Fadimatu yar Husaini dan Ali bin Abi Talib, dan Sayyidina Husaini dan Sayyidina Ali. Yawwa, to saboda haka sai ta sanya, aka zo aka sanya mata ƙubba a wajen kabarin nasa, aka ɗora wata ƙubba akan kabarin sanatan, sai da ta shekara ɗaya wannan ƙubbar kullum za ta zo nan, a nan take zama.
ثم رفعت.
Daga ba kuma sai ta sa aka ɗauke wannan ƙubbar.
فسمعوا صائحا يقول:
Shi kenan sai suka ji wata hatifi, wata murya, wato tana cewa
ألا هل وجدوا ما فقدوا؟
ala hal wajadu ma faqadu fa ajabu wal akharu.
آخر بل
Sai kuma suka ji wata murya kuma ta ce bal ya isu fanqalabu.
يئسوا فانقلبوا.
Haka suka ji wata murya. Shin da ta zo ta zauna, shin sun samu abin da suka rasa ɗin wannan zaman ya dawo da shi? Sai ta ji kuma wata murya ta ce a bal ya isu, bari dai sun ɗaube ƙauna ga barin juyuwarsa, fanqalabu, sai suka juya. Yawwa, to shi sa kaga a nan wajen wato shi wato dacewar shi hadisin da shi babin, wanda yake zama a gurin bukka an ce zai yi shekara ɗaya a wajen, to ta iya gabatar da sallah a wajen, tunda in dai za a lizumci waje fiƙihu a wajen shi Imam Bukhari, tunda ta zo aka sa mata wani kamar ƙubba haka a wajen, ta lizumci wajen, ta iya yiwuwa ta riƙi wato sallah a wajen. Mai yiwuwa ma shi kabarin a ce ko ya zamo shine wajen jiha alƙiblarta, to a nan sai a shaddu karahatan ma ya bayyana a nan wajen. Yawwa, to kuma sai aka ji wata murya ta zo ta inkarin wannan, kamar a ciki akwai inkarin cewa yin haka. Aka ji murya tana ce mata halahal wajadu ma faqadu bal ya isu fanqalabu. Yawwa, to shi sa wato nan abin da suke cewa har inda kamar wato an yi inkarin wannan ƙubbar, to ashe yin sallah ma a wajen shine mafi tsananin abin da za a yi inkarinsa a wajen. Yawwa, duk da cewa malamai sun ce shi wannan abin da ta ji ba abu ne wanda zai riƙi hujja ba, don shi abin da ka ji kai, abin da ka ji na hatifi na murya, wannan baya zamowa ka zama hujja da shi a cikin addini. Abin da ake kafa hujja da shi a addini sai kitabun Allah, sai sunnar Manzon Allah, sai kuma kiyasi, sai kuma ijma'i, da kuma abubuwan da malamai suka yi istinbadin sa ko suka fitar da shi, suka yi bayanin sa, wanda malaman usuli duk sun yi bayanin sa.
نعم. نعم.
Yawa, duk da dai cewa ɗin shi jin hatifi, mutum ya ji hatifi wannan gaskiya ne. Idan hatifin ya zo, akwai hatifin da yake zuwa daga Allah, kuma in dai ya zo bai saba wa shari'a ba, shikenan sai kai aiki da shi. Yanzu kaga ya tabbata a cikin sunan Abi Dawud cewa lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga Allah, sahabbai sun haɗu za su zuba ruwa a jikinsa mai alfarma. An ce sai suka dinga saɓani, to yanzu za mu cire wa shugaba alaihi salatu wassalam rigarsa ne yadda ake kowa ko kwayaya? An ce sai dukkanin sai wani bacci ya kama su, kankace miwa kowa sai ga haɓarsa akan ƙirjinsa, kawai bacci ya kama su. Sai suka ji wani hatifi yana cewa la tujarridu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kada ku cire wa shugaba sallallahu alaihi wasallam rigarsa, ku bashi da kayansa. Sai kuma halin ya fitar gare su, sai suka dinga ebo ruwa suna zubawa a jikinsa mai alfarma da rigarsa. Suka ji wannan hatifin. Yawwa, sannan kuma kaga shi hatta wannan Imran bin Hussein, Ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawud yana cewa na hannabi sallallahu alaihi wasallama anil kayyi, manzala sallallahu alaihi wasallama yayi hani ga barin kayyu, shine lalas, wato sakiya da ake a sa ƙarfe a wuta yi ja, a zo a sa a ciwo wajen fasa shi. Ya ce fakta waina, amma daga ba wani larura ta samu sai muka zo muka yi lalas ɗin. Abu Dawud ya ce shi Imran bin Husaini kani ya sama'u taslimal mala'ikati, yana jin gaisuwar mala'iku. Hatifi ne. Ya ce lokacin da ya lalas in kaɗa anu sai daina ji, daidai na yin lalas ɗin shi kenan sai ya dinga dawa kuma yana jin gaisuwar mala'iku. Yana nan Sunan Abu Dawud ya kawo shi, shi Imran bin Hussein ya faɗa haka. Abu Dawud ya faɗa haka, ya ce yana jin gaisuwar mala'iku. Kaga hatifi ne. Shi yasa ko akwai malaman da suka ce ita wannan matar Alhassan bin Hassan abin nan da ta ji, wasu suka ce mala'ika ne mata magana, muryar mala'ika ne. Wasu kuma daga cikin malaman hadisi suka ce a'a, mumine ne na aljanu, wasu suka faɗa. To koma dai menene dai, wata murya ce ta ji daga Allah.
نعم.
To kuma har a yau bayan Allah suna samun irin wannan hatifin, ka ji wani hatifi ya zo ma kana jinsa kai ka san wannan abin gaskiya ne. Yawwa, wani hatifi irin yadda ya zo a cikin hadisin Turmuzi, hadisin Ibn Umara, da manzo Allah ya yi bayanin Kifulu wanda ya kasance mutum ne mai sabo a cikin Banu Isra'ila. Wata yar uwarsa, wata yar amsa ta neme su zuwa ga alfasha, wato ya nemi yar amsa shi Kifulu zuwa ga alfasha, ta ƙi, sai da tsananin buƙata ya sa ta har ta kai kanta zuwa gare shi. Sai da ya je ya bijiran mata da kuɗi zai bata, zai alfasha da ita, sai ta masa wa'azi, ta masa gargaɗi kan ya ji tsoron Allah, karkakkake ta abin da ba haƙƙinka ba sai da haƙƙinsa. Wannan sai yasa ya bin mata kuɗin kuma ya rabu da ita. An ce ba a daɗe ba sai ya mutu, yadda ya zo cikin ruwayar. Da ya mutu sai aka ga wani rubutu a ƙofar gidansa daga Allah, an rubuta cewa annallaha qad ghafara kifili, Ubangiji ya gafarta wannan Kifulu, kuma ba annabi ba ne, ɗaya ne daga cikin waliyan Banu Isra'ila. To irin wannan da yana faruwa ga bayan Allah, irinsa ne abin da ya faru Shehu Muhammadu Bakari da ya dinga addu'a Allah ya ba shi wani salati wanda zai dinga tawajjuhi zuwa ga Allah da shi. Shi ma sai ga hoton Salatul Fati kamar waridi ne kawai, ga hoton Salatul Fati daga Allah. Yadda kifilin ɗin can a ga wani rubutu malamai suka ce daga Allah ko daga mala'ika, shi ma ka ga wani rubutu na ya ga hoton Salatul Fati. Wannan ya faru ne ko tun kafin zuwan Maulana Shehu Tijjani. Ya ga Salatul Fati, shi kenan ya ɗauke ta ya rubuta ta, ya dinga yin ta, ya dinga yin ta, ya dinga yin ta. Lokacin da zamanin Maulana Shehu Tijjani ya zo ya ganta, ya ga irin fadalarta, shi kenan ya ɗauka ya dinga yi. Yawa, duk wannan abu ne na gaskiya, waridi gaskiya ne. Sai dai idan ya zo ma ɗin yawanci kuma yana bayyana ne ga masu kirki. Yawwa, mutanen Allah masu kirki sai ga irin wannan abin ya zo, kuma in ya zo ba za ga ya saba wa shari'a ba. Kamar shi wannan irin abin da ya zo shi Muhammad al-Bakari, kaga ya dace akan abun, wato ya dace akan abu tafarki wanda yake daidai, bai kauce wa shari'a ba. Amma in mutum aga ba mai tsoron Allah ba ne, shedani ne wannan, kuma in kaga wani abu ya bayyana gare sai dai zo masa daga shedanu, in ba mai tsoron Allah ba ne. Yawa, to shine mu karasa hadisin nan ko sai mu abin.
نعم. حدثنا عبيد الله
Ana Aisha ta ko?
حدثنا
To mu je haddathana Ubaidullah bin Musa an Shaybana an huwa al-Wazzanu an Urwata.
عبيد الله بن موسى عن شيبان شيبان هو عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال في مرض الذي مات فيه:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin janti nasa wanda ya koma ga Allah a cikinsa.
لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مسجدا.
Yawwa, qubura anbiya'ihim masajida, masjida ya ce nan masjida. Yawwa, Ubangiji ya Allah ya tsine wa Yahudu da Nasara, sun rigi kaburrukan annabawansu ya zama masallaci.
نعم. ولولا ذلك قالت ولولا ذلك
Ƙalar take cewa, ta ce ba don haka ba, in ji sai da Aisha.
لأبرزوا قبره غير أني أخشى أن يتخذ مسجدا.
Ya ce to da sun bayyanar da wato shabbakin shugaba sallallahu alaihi wasallam tun a wannan lokacin.
غير أني أخشى أن يتخذ مسجدا.
Ya ce sai dai cewa ni ina shayin kada a riƙe shi wajen ya zama masallaci. Shi yasa yan uwa, wato kaga a cikin wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsino Yahudu da Nasara saboda sun riƙi inda suka binne annabawansu sai wajen su mai da shi masallaci. Shi isa ba ka ɗaukan wani rauda, wani kabari na wani bawan Allah, na waliyin Allah, ka riƙi wannan waje ya zama wajen ibada. Ba a yi. Ya zama kamar kabari wani bawan Allah ka ce ba za ka wata ibada ka ba ko wani abu naka na ibada ko wani menene ko sallah, ka ce sai ka zo wani kabari na bawan Allah. Ba a yi, an hana. Ga dai wannan hadisi na manzon Allah, ba ka riƙa rauda ta wajen bawan Allah ya zame ma nan ne wajen sallah. Ba za ka yi sallah ba sai ka zo ka sanya kabarin wani bawan Allah a gaba, nan ne zai zame ma wajen sallah. Ba a yi, manyan sun hana. Kuma idan ka duba duk a cikin shehunanmu na ɗariƙa, da wanda muka gani da wanda aka ba mu labari, za ka ga ba sa haka. In ka ga haka sai dai a yanzu wanda ba mu san daga inda suka koyo wannan abu ba. Za ga so da yawa bayan Allah in sun je kabari na wani bawan Allah, wani wali, abin da ake ziyara ake.
نعم.
Yawwa, ka ziyara, ka yi masa addu'a, Allah ya ƙara masa kusanci da Allah, ya ƙara masa kusanci da manzon Allah, ya kaza kaza. Kuma ka iya tawassuli da shi, ka iya tawassuli da ayyukansa, ka yi tawassuli zuwa ga Allah, irin hidimar da yawa addini kaza kaza da kaza, da irin tsakaninsa da Allah da manzon Allah. Kai kuma ka nemi Allah ya ma abin da zai ma albarkacinsa. Amma ka nufo jan da niyyar ibada, wannan dai ni dai ban sani ba. Yawwa, kuma ba a yi. Ka nufi kabarin wani bawan Allah ka tusa wajen ka je ka zauna da niyyar ka yi wata ibada, ba a yi. Da yawa nan Shehu radiyallahu ta'ala anhu, kusan Shehu a da nan kusan duk wata sai ya je ya zai ci Shehu a Tiku. Idan mun je mun ga yadda yake tsayawa, zai ayi Fatiha, ayi kul huwallahu, ayi salatul fatiha, ayatul kursi, ayi addu'a, shikenan. A to mun sharaka Shehu gurin an je abin da ake yi kenan, sai ayi ziyara, shikenan sai a bar wajen. Yawwa, wani lokacin ma nan da Shehu yan uwa nan sun sani mun sha zuwa guru ko wajen sahibu zikirin Ringin. Idan mun je mun yi ziyara sai shi ce kuma a kuma fuskanci Allah, a juya gaba a kuma fuskanci Allah. Ko ba a yi ba? A gaban mu an yaka Shehu mu Shehu Aliyu Harazim in ya ziyara sai ce kuma a fuskanci Allah. Yawwa, sai ce mu juya gabas kuma fuskanci Allah. An fahimta? To baka zuwa domin kabarin wani ban Allah dan yin bauta a wajen, ba a yi. Balantana ka sanya shabbakinsa a gaba kuma ka zo kana sallah ka sanya sarautarsa a gaba, wannan ba a yi. Ya zama wajen sallah ko wajen ibada, ba a yi. An fahimta? Yawwa, to kuma za ga duk manyan munan suna tsawatarwa akan haka, ba sa yi. Yawwa, Allah samu dace. Alhamdulillah.
Ka samu gama lafiya. Allah kai mana luddufi, Allah ka laddafa mana, Allah ka dube mu da rahamaniyarka, Allah ka dube mu da rahamaniyarka. Allah kai mana luddufi, Allah ka laddafa mana, Allah kai mana luddufi, Allah ka laddafa mana. Allah ya laddifi, ya laddifi laka luddufa, anta laddifi minka yashmalna luddufu. Latifin latifi innani mutawassil bi lutfika fal bi wa qad la bi lutfika uzna ya latifa na dakhalna fihi zulfi wa nasad lutfu. رجونا بلطف الله ذو اللطف إنه لطيف لطيف لطف دائما لطف فداركنا باللطف الهفي يا ذا الأدب أنت الذي تشفي وأنت الذي تعفو. أجسنا أجسنا يا لطيفا بهلئه إذا نزل القضاء يتبعه لطف بجاه إمام المرسلين محمد فلولاه أين الإهمال نزل اللطف عليه الصلاة والسلام ما قال منشد ألا يا لطيف يا لطيف لك اللطف عليه الصلاة والسلام ما قال قائل ألا يا لطيف يا لطيف لك اللطف عليه الصلاة والسلام ما قال شاعر ألا يا لطيف يا لطيف لك اللطف يا لطيف السن يا من كلما دهم الأمر جرى ما دهم يا غياث المستضعفين ويا ماضي الحكم إذا ما حكم نفس الأمر علينا سرعة إنما الأمر علينا أزمة وسألنا اللطف منك آجلا يا كريم أنت رب الكرم وسألنا اللطف منك آجلا يا خليم أنت رب الخلم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الكرام برحمتك نستغيث برحمتك نستغيث يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث يا أرحم الراحمين برحمتك أرحمنا برحمتك أرحمنا اللهم ألبنا اللهم ألبنا.
اللهم الطف بنا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والأريا وكشف عنا من البلاء ما لا يغرق. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والأريا وكشف عنا من البلاء ما لا يغرق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.